Masu bibiyar mu a wannan kafa ta Current Analysis a dandalin YouTube, muna muku barka da wannan lokaci da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda kuka sani, wannan tasha ce da ke kawo muku sharhi akan manyan labarai da suke faruwa daga sassa daban-daban na duniya. Kada a manta, za a iya yi mana subscribe da kuma share na irin abubuwan da muke wallafawa, wanda hakan zai bada damar samun bidiyo da zarar mun wallafa. To, wanda za mu tattauna akan wannan batu shine masanin tarihi da al'adu, wato Malam Ibrahim Hussein, kuma kai koman Makaman Kano. Kafin mu je ga tasirin shi, zan so kaɗan yi mana bayani akan tarihin shi hawa a ƙasar Hausa ɗin.
To ka san idan aka ce Hausa ko ƙasar Hausa, to a ce Daura, a ce Zazzau, a ce Katsina, a ce Gobir, kaga su ne kaɗan daga cikin manya-manyan ƙasashen Hausa. Amma ai kaga an yi jihadin Shehu Usman Ɗanfodiyo. Wannan jihadin ya sa an samu bambance-bambance a tsakanin mutane.
Na'am.
Bambance na tsari yadda da masu mulki kuma da dole a samu sauyi, inda ba su inda aka samu ko aka samu sabon gwamnati, dole a samu sabon tsari. Domin ƙasashen Hausa ai kowa mai zaman kanta ce. Sarkin Kano ba shi da wani sarki a kansa, sarkin Katsina bai da wani sarki a kansa. To amma da suka zo sai suka zama an samu centralized government, gwamnati mai tsakiya da ƙarƙashin daular Usmaniya, ƙarƙashin Shehu Usman Dan Fodiyo. Wannan ƙasashe da suka zo, to sai su Dan Fodiyo suka ce duk abin nan ma suke yi a so ba maganar sarauta, ba maganar title, ba magana wasu da kabar sarki kawai da kaso wuce nan duk wannan su galadi masu waye duk suka hana. To mu a nan Kano sai ya zama na sai sarauta ta ƙi karɓuwa a wajen Fulani, domin Kanawa su idan baka yi musu yanda suke so ba, ba za su maka yanda kake so ba. Don haka su ba su saba ganin sarki irin yadda ake ganin sarki ba, ba su saba ganin sarki ba irin haka. Sarkin Kano Suleiman ne shekara 13 sai yana matan da ba waɗannan abubuwa ba ta zauna yadda aka saba suka saba gani ba. Da haka sarkin bayar a kansu aka samun tawaye, wasu ba ballewa. To zuwan Shehu Usman, zuwan sarkin Kano Ibrahim Dabo, sai ya nemi izini masa, ya ce idan ba baka inda Hausawa suke, inda Kanawa suke, ba su karɓe ka sarki ba, kuma za ka tasiranci da su ba. Wannan ta sa shamakin Kano na samu Rimin Kano Barka, sai suka ba sarkin Kano shawara ta ya dawo da al'adu da ɗabi'u suke yi. Idan ya dawo da su, to abubuwa za su tafi yadda ya kamata. Kada za su karɓi. To wannan ya sa sarkin Kano Dabo ya ɗebo abubuwa da yawa sarakunan Hausawa ne suke ya zo incorporate ɗinsu a cikin Fulani.
Na'am.
Shi sa shi sarakunan Hausawa su sallah, hawan sallah kawai suke yi. Kawai za ka idan aka je sallah aka ranar sallah shi kenan an gama hawa. Wannan kuma shine abin da duk ƙasar Hausa ake hawan sallah ranar sallah. To an tafiya ce tafiya, zamanin Maji Karofi yana da wani bawansa wanda ke abokin jiyayyarsa da ake ce masa Haruna Daushe.
Na'am.
Daga Haruna Daushe sai ba a yi masa hawa ba. Bai hawa, bai kallon hawa, bai ga hawa ba, ba da lafiya. Sai ya lallaba, sai ya ce gobe zan ma hawa. Da kashe gari da yamma sai ya wuce ta ƙofar gidan Daushe. Daga nan aka samu wannan hawan Daushe. To tun da kace alƙiblar ƙasar Hausa, to daga sai nasara. Kaga idan da kwana ɗaya yanzu ya zama kwana nawa kenan?
Ya zama kwana 2 kenan.
A biyu. To ana nan, ana nan, ana nan har ya zuwa 1903, lokacin da Bature ya zo, Turawa suka kawo tsarin idan ran sallah ta yi za su zo gidan sarki su masu yi wa sarki barka da sallah a nan gidan Shatima. To nan gidan Shatima nan ne farkon ofishin mulkin mallaka. Su gaisa. Daushe sarki a gwamna su za su yi kallon hawan Daushe wannan hawan yamma.
Na'am.
Kashe gari kuma ran Nasarawa. Hawa ya zama nawa kenan?
Hawa ya zama uku kenan.
Ya zama uku. To ana nan a hawa na uku, hawan nan shikenan, sai kuma a zamanin sarkin Kano Bayero sai aka kirkiro sabon gari. Daman da aka sabon gari, to da aka sarkin Kano Bayero sai zama idan ya fito daga sabon gari, daga gidan gwamnati, sai ya yanka shiga ta Nasarawa, ya bulla sabon gari, ya shiga Emir Road, ya zaga ta Triumph, ya shiga ta Fage, ya dawo birni. Filin ba suka cika Kano wanda da su ma babu su. Kaga nan ma an samu ƙarin inganci a kan da ake na da. To ana nan dai a zamanin Bayero kuma dai kaga hawan nan cikin sai aka kawo shi yana da gidan gona, yana da gonarsa a Ɗorayi. To ya sai ko an huta kashe gari sai kuma a tafi can gidan gona a je a wuni, shi ne ake kawo hawan Ɗorayi.
To kuma daman tun na sarakuna akwai gidan Fanisau, gidan Riba. To sai aka canjawa, idan wannan sallar ta zo sai a tafi Fanisau, in wannan sallar ta zo ta tafi Ɗorayi.
Na'am.
In ƙaramar sallah ta Ɗorayi, in babbar sallah ta yi a tafi Fanisau. Hawa biyu.
Na'am.
Sunusi ya zo, shi kuma sai daina zuwa ma Ɗorayi, sai tafi Durumin Shura. Shi kuma nan gonarsa take, sai tafi Durumin Shura, maimakon je Fanisau sai tafi Durumin Shura. Shi shekara 9 sa gona take. To nan ne Durumin Shura ne yake zuwa, don gonar da an yanka ta ne, ya zama gari. To shi ne yake. Kuma ai an yi babban ɗaki, to da babban ɗakin da aka zamanin Kano Usman aka yi shi. Saboda haka sarkin Kano Abbas shi ya fara zuwa babban ɗaki. To tunda ba da washe shi in ya to sai ya shiga gidan babban ɗaki je gaida mahaifiyarsa. Ya shigo gari, ya shigo gida. Da Sanusi ya zo, da Shehu ya zo, ran da zaman shi ana, ran da aka bashi sarki ran da mahaifiyarsa ta mutu. Kaga ba magana ya je babban ɗaki. Da Bayero ya zo ya ɗau shi ma sa babban ɗaki. Da Sunusi ya zo shi kuma mahaifiyarsa tana Ciranci, bai kata babban ɗaki ba. Shi kuma sai ya koma yana zuwa babban ɗaki. Da Inu ya zo da bai daɗe ya ba mahaifiyarsa a lokacin. Da Ado ya zo sai sake koma babban ɗaki. To kaga duk waɗannan to sai kuma gano ka mai da kai mace mai tasiri. Wato tasirin ta da yawa, sai mu ɗauki economic abin nan a ɓangaren tattalin arziki. Yanzu da yawa suna amfani da dawakai a wajen harkar tattalin arzikinsu. Domin yanzu yara da yawa sun koma ita ce sana'arsu. Yanzu misali ko yanzu ne a gidana 'ya'yan da na haifa suna da dawakai guda uku. Tiki ko su sallah ta yi su kai su ba da su haya. Tunda yawanci yanzu hakimai ba harko ake da ya kamar da ba, ba sa iya riƙe dawakai su ba su. Amma in ta yi lokaci ya yi kwana waɗannan za a ba su, za ka an ɗauki hayar doki 100,000, 70,000, dubu wanda wannan kaga business ne. Kaga an samu ɗarin aikin yi, tattalin arziki. Shi ciki hidimarsa yawa gare ta, kaga ka fara tun daga tirke, masu haka tirke nawa za su samu, sai wa ake yi. Ka koma mai igiya nawa zai samu, mai libbati nawa zai samu, mai Bishir Bishir, mai kamazu nawa zai samu. In aka riƙa zana maka abin da ke jikin kowanne kuma sayarwa ake yi, amma kuɗi ya su sauya hannun mutane ko ba su sauya ba. Sannan ka shigo a shigo mutanen baƙi su shigo cikin gari. Duk lokacin da misali masu yawon buɗe za su shigo ƙasa, za su shigo, ko a hawan daushe nan ga mutanen da suka shigo. Tattalin arziki nawa aka ƙaru da shi, economic activity nawa aka duk misali mutanen 'yan Abuja da suke can, 'yan ina ne, duk za su shigo kallo. Idan ba a zo an yi wannan kallon ba, sai ka ji ai sallan ma, mai sai sallan ma, ya ka ji a zama lami. Bayan kullum abu ɗaya ake yi, amma har yanzu abu ne yana tasirantuwa. Kamar da na sha faɗa, dole mu gode wa sarkin Kano Ado Bayero, domin da ya kamata abin ya lalace, ya tsaya iya wuya har gashi sababbi yanzu da matasa da kowa ma ya ɗauka. In ba ya hawan sallar na masai kawai ba a yi ba. Shi ne tasirinta.
To dama tambayar ita ce, yadda har yanzu hawa bai fita daga, ko a ce mutane ba su ƙosa da shi ba, gashi dai ba wani canji ake samu ba. Amma misali a matsayinka na masanin tarihi, kana ganin ko akwai wasu sabbin abubuwa da ake yi a hawa ne yanzu wanda suka bambanta da na baya?
Ba abu ba, menene ba wani abu sabo, sai dai shine kawo abin nan al'adu, bakin al'adu da ake saka. Misali za ga wasu sun ɗauko kayan, wasu su ɗauko al'ada irin ta mutanen kamar take, wasu ga sun ɗauko irin abin nan shiga irin ta Larabawa. Bayan da sun yi haƙuri sun tsaya a wanda aka san mu da shi, wanda aka san mu da shi ɗin nan shine abin alfaharin mu. Shi ba ko ya zo ya gani ya ce kai alhamdulillah. Amma idan ka ce a'a kai kullum na wani kake hanguwa, abin da muke sami isa muke kenan, kullum ba ma ganin girman namu sai mu ɗauko na wasu. To amma yanzu alhamdulillah mu a nan sarkin Kano Ado Bayero ya tsaya ƙara tsayin daka, ko ba shi da lafiya kana gani idan san ga masa keke yawo.
Na'am.
Dan dai me da shi da kisa isa mutane kuma sai ka sai idan shugaba ya tsaya kan abu sai ga mutane sun tsaya kan su. To kuma domin yanzu a Kano me ya rage maka, me ya rage abin da ke haɗa kan mutane daga bal sai wannan. Shi da siyasa, ba ruwanta da jam'iyya, ba ruwanta da addini, ba ruwanta da kabila, ba ruwanta da wani ɗan ɗariƙa kaza ne, kowa an haɗa kan wannan. Domin kamar yadda suka faɗa, abin da mutane ba sani ba, ita Kano alƙiblar ta sarki. Malaman Kano sun ɗora Kano akan Bismillahir Rahmanir Rahim. Wannan za ga aya su abin nan harfin bismillah za ga guda 19 ne. To.
To shi sarkin da kake gani, wannan giwa sarkin da ake yin ta, idan ka ƙirga daga sarki inda yake, idan ka zuwa damansa za ka samu mutum tara, na koma hagun za ka samu tara, tara ga tara nawa kenan?
18.
A 18. In haɗa da sarki nawa samu?
19.
Ka tafi gidajensa za ka samu guda 12 a gabansa, za ka samu guda bakwai a gefensa. In ga haɗa 12 ga bakwai, nawa ka samu nan ma?
To kaga 19 kenan.
Za ka samu 19. Idan ka duba na bayansa kuma za ka samu su 19 za ka samu. Ko ina abin da aka ce wai tara sha tara sha tara ce sai a shi ne alƙiblar Kano. Shi kake gani ba a wani abin ba sa ba kawai barbaɗiya ba ce, a'a, wani tsari da wani lakani da ake jan hankalin mutanen Kano da shi ake ɗauke shi ake haɗe. Shi kake gani kowane ko ina ma ka samu sai dai a zo a kwaikwayi Kano.
Idan an ci gaba da bibiyar mu a wannan kafa ta Current Analysis a dandalin YouTube, za ku ci gaba da samun sharhi akan manyan labarai daga sassa daban-daban na duniya. Kada a manta a yi mana subscribe da kuma share na irin abin da muke wallafawa, wanda hakan zai ba ku damar samun bidiyo da zarar mun wallafa shi.
Yara! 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 Aga lafiya! Aga lafiya!